بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a gurguje cikin 'yan mintoci kaɗan, wani saƙo ne zan tura zuwa ga shugaba a Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yankin ko in ce ɓangaren Kaduna. A hakika na so a ce ba ta wannan kafa na isar da saƙona zuwa gare shi ba. Na so a ce na yi magana da malam, to amma yanayin zuruf, ina ganin yanayin uzurori ya sanya ban samu damar yin magana da malam ba. In nushe shi da wani abu. Abin da ya sa na yi yunkurin cewa ya kamata in nushe shi da wani abu, saboda Sheikh Abdullahi Balalau gaskiya yana ɗaya daga cikin mutanen da nake girmamawa cikin Izala, irin su Professor Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Dalili da yasa nake girmama irin su, mu fa ba faɗa muke da kowa ba dan ya saba da mu a fahimta. Wannan dan ba koyarwar mu bace. Mu abinda ba mu yarda da shi ba, duk lokacin da kaga mun ɗaga muryar mu, to ana bayan kai ka saba da mu akan fahimta, sai kuma ka zo ka ce mu batattu ne saboda ba mu fahimtar ka ba. To mu a nan sai mu ɗaga murya mu ce, to ai kai ba annabi bane, ba wanda ya ba fahimtar ka authority cewa dole ita ce daidai. A'a, kai fata yadda ka saba muka saba, Allah ya sa da mu da kai duk mu dace. In kai haka shikenan mun zauna lafiya. Amma daga lokacin da muka ji ka saba da mu, mun saba da kai, amma ka zara takubba akan mu saboda sabawa, sai mu ɗauka to kai yanzu ka wuce malam, ka zama annabi. Dan annabi ne sabawa da shi take zama laifi. Amma malam dan ka saba da shi, in dai a bisa dalili ka saba da shi, ya fahimci wani nassi a wata fahimta, kai ka fahimta a wata fahimta, to ai babu wani dalilin da za a ce dole sai an ɗauke ka an ɗora ka akan fahimtar wani. Wannan shine. To sai na fahimci a Sheikh Isa Ibrahim Pantami, Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Aminu Daurawa. Shi Sheikh Aminu Daurawa mun dan taɓa samun saɓani da shi so ɗaya, ya tashi yayi suka a ɓangaren abin da mu fahimtar mu ta bamu shi, da ya saba da mu sai suka akan mu. Banda wannan ni ban riƙe saɓani da su ba. So wannan ya sanya nake girmama su ƙwarai da gaske, nake ganin cewa abu ne muhimmi da ya kamata su riƙe wannan girman da muke basu, su riƙe wannan mutuntawar da muke yi musu. To amma lal asfu shadid, sai na samu wani makta na shi mai girma shugaba Sheikh Abdullahi Balalau yana yin wasu maganganu. To a nan ne nake so zan yi magana guda biyu. Magana na farko, kira da shawara ga Sheikh Abdullahi Balalau. Na biyu kuma, ƙarin bayani cikin abin da ya suka ɗin. Abu na farko na kira da shawara gare shi, Sheikh Abdullahi Balalau, wannan abin da kai, da yawa waɗansu al'umma yanzu, musamman daga mutane masu zafi daga cikin ɓangaren mu, suna kallon cewa wasu dalilai ne, sukan ce kaza yasa kai magana yanzu, kaza yasa kake nema ka canza uslubi da maganganu irin wannan. To ban so ka ba da ƙofar da za a yi maka zargi irin wannan, musamman maganganun akwai wata wanda ta duk mai hankali an faɗa za ta yi making sense. Akwai wata wadda kawai magana ce a bakin yara kawai. Misali, maganan da ake cewa wani ya fito ya zarge ka da cin wasu dukiyan kuɗi, saboda haka kana so ka yi magana ne yanzu ka fara sukan yan ɗariƙa don ka kauda hankalin mutane daga maganan cin dukiyan kuɗi da aka zarge ka. Wannan maganan yara ne. Daga shi kanshi wanda ya yi maganar har masu maimaita maganar, duk ina musu dariya. Sheikh Abdullahi Balalau, ka fi ƙarfin wannan kuɗin da ake cewa wai ka ci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka fi ƙarfin wannan. So in ma da wani abu, ni bana mai da hankali na akan wannan. Amma maganar da za ta yi making sense ga mutane masu tunani, masu maturity a ƙwaƙwalwa shine, shin anya ba wasu suke wannan zargin, anya ba dalilin wani sabuwar guguwa yanzu take tasowa musamman a Najeriya Ta da'awar Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari na neman haɗuwar al'ummar musulmi, da kuma yadda ake ganin guguwar tana da ƙarfi, tana kaɗawa sosai, yadda kuma Allah ya sanya wannan da'awar tashi sai ta samu karɓuwa har a duniya, aka yi wata muwafaka. Ba ina cewa abin da ya faru a Rabida saboda maganar shi ba ne ba, zai iya yiwa haka ne, zai iya kuma muwafaka ce Allah ya datar da shi. Rabidatu Alamil Islami su ma suka ce irin wannan kiran shine babban kira. To wasu suna zargin cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ɗauki wannan ɓangare na ya ƙara lamba daga yadda aka san shi, ya shiga layin 'yan hauragiya, 'yan hayaniya, saboda su ne team ɗin da ba sa son haɗin kai. Don haka ina kira ga Sheikh Abdullahi Bala Lau, kar ka bari mutanen da suke da maturity a tunani su zarge ka da wannan tunanin na cewa kai yanzu babban damuwarka shine an samu wata guguwa ta haɗin kai, kuko ba za ku so ku bari kai ya haɗu ba. Dan Allah Sheikh, ba na so mutane su yi maka wannan zargi. Da haka yadda muka san ka a baya, mutum mai girma, mutum mai girmama fahimta, mutum mai girmama mutane ko da sun saba da shi a fahimta, muna so ka riƙe wannan kambun naka. Ka ci sama da rabin rayuwanka. Ina tabbatar maka yanzu da za a ce Sheikh Bala Lau, ga adadin abin da ka shekaru a ka rayu a baya, za a ƙara maka kai rayu a gaba, za ka ce kana neman sassauci. Saboda haka tunda kana da ka ci sama da rabin rayuwanka kuma ta yi kyau, alhamdulillah, bakin gwargwado, kar ka ɓata rabin ƙarshen, ka bari ka sauka lafiya yadda ka faro. Wannan shine kira da shawara da nake baka. Kuma insha Allah idan mun samu tawasul, zan ƙara akan wannan. Wannan abin da zan iya faɗa ne a media, kuma ina faɗa ne don in kare ka daga masu zargin ka, ba don in ba da ƙofa. Kuma na yarda in yi magana cikin sauri irin haka saboda na san akwai mutanenmu da suke da zafi sosai, a kila in sun tashi ba irin wannan martanin za su yi ba. So ban so a daidai wannan gabar da muke sa al'ummar musulmi su haɗu kuma mu ba da ƙofa saboda wani jagora irin ka yayi wata magana, a ba da ƙofa ga wasu daga cikin musu ma su kausa harshe, in ya so shirin da ake na haɗuwar al'ummar musulmi ya fara samun tasgaro kenan. Muku insha Allahu bakin rai bakin fama, kamar yadda Sheikh Ibrahim Maqari ya faɗa, bakin rai bakin fama, sai mun ga al'ummar musulmi ta haɗu, muna kan wannan bi iznillah tabaraka wa ta'ala. Amma da yake ba haɗin baki ba ne ake yi, haɗin kai ne ake yi, to wannan ba yana nufin kuma idan mun ga wani ɗan uwa ya sauka daga layi mu kirawo shi da girmama ci abu kaza da ka faɗa kuskure ne, saboda ai ba haɗin baki ba ne muke so a yi, balle a ce kawai za a yi rufa rufa ko wani ya yi kuskure a ce shikenan an bar shi saboda kar a yi magana. Abu na biyu da zan magana shine abin da ka faɗin ba haka ba ne. Cewar da kai, da dukkan girmamawa Sheikh, cewar da kai masallatan Ahlus Sunna, wato in an ce Ahlus Sunna ku kenan, to na so ka ce masallatan yan Izala. Masallatan yan Izala su ne kullun a raye saboda su ake karatuttuka, amma masallatan waɗanda ba ku ba wai duk sun mutu. To ai Sheikh, shi mutuwar masallaci da rayuwar masallaci, Alƙur'ani da Sunna sun faɗa mana da me masallaci yake rayuwa. Ba da karatu masallaci yake rayuwa ba, ba da karatu ne kawai masallaci yake rayuwa ba. Karatu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ne da ake raya masallaci da shi, kuma shine number 3, ba shine first ba, ba shine second ba, shine third. Yadda Alƙur'ani ya jera su, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su. Alƙur'ani ya jera mana, ya faɗa mana da me ake raya masallaci, ya faɗa zikiri da sallah, zikiri da sallah. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah, an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah. Kaga wannan Alqur'ani ya faɗa mana raya masallaci ana raya shi da zikiri da sallah da zakka a nan Alqur'ani yadda faɗa. Sai muka ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Anas da wani shi, shahararren hadisi na kissar wanda ya zo yayi bawali a masallaci. An zabure shi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ku hana shi, ku bar shi ya kare. Suka ya kare, ya ce da ya kare Annabi alaihi salatu ya ce ku ɗauko gugar ruwa. Aka ɗauko ruwa aka zuba, sai ce kaga wannan gugar ruwan guda ɗaya ya magance wannan. Shi kuma sai Annabi ya kirawo wannan balaraban ƙauye, sai ya ce masa inna hadhihi almasajida la tasluhu li hadhihi albawl wal qadhir, innama buniyat lidhikri was salati wa qira'ati alquran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaga shi masallaci ba a gina shi dan wannan abin da ka zo kai ba, ba a gina masallaci dan ayi bawali ba, ba a gina masallaci dan a sa kazanta a cikin shi ba, an gina masallaci dan abu guda uku. Sai manzo Allah ya fara faɗin na farko wanda Alqur'ani ya faɗa, Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Sai manzo Allah ce inna ma buniyatul masajidu lidhikri. Alqur'ani ce wa iqamis sala, sai manzo Allah ce was salati. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya kara ce wa qira'atul qur'an. Anan wani da wuri zai fara cewa ai wannan azzikir din da alqur'ani ya faɗa da azzikir din da manzo Allah ya faɗa ai shine karatun alqur'ani da karantarwa. Sai mu ce maka a'a, manzo Allah ya bambanta, ya ce lizikri was salati wa qira'atil qur'an, dan a gaya maka qira'atul qur'an ba ita ce wancan zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da fari ba. To dan haka ne sai mu ɗauki cewa ashe da aka ce lizikri, wannan zikirin dai, zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya iske sahabbai, hadisin Muslim, ya iske su suna zaune suna ambatan Allah, ya ce me ya zaunin da ku? Suka ce mun zauna muna ambatan Allah, muna gode masa akan shiryar da mu da ya zuwa ga addini. Ya ce ku rantse ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Suka ce mun rantse ya Rasulullah, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Ashe halkar zikiri tun zamanin manzon Allah sahabbai suka fara. Manzon Allah da ya fito ya ce, ya tambaye su, suka gaya mai ga dalili, ya sanya su su rantse, suka rantse. Sai ce ban nemi ku rantse dan ina tuhuman ku ba, a'a, na nemi ku rantse ne saboda Jibril ya zo min ya ce min ku ne Allah yake mala'iku gori da irin ku. Ashe kaga ashe halkan zikirin nan dai ba karatun Qur'ani ba. To idan ku karatun Qur'ani ma a masallaci shine mataki na uku, to ya karatun abin da ba Alqur'ani ba, wani littafi daban? Ashe karantarwa a masallaci ba shine mafi, ba shi ke raya masallaci ba. Raya masallaci shine zikiri. Shi ya sanya Alqur'ani da ya faɗi ma rusa masallatai, bai ce an rusa dan an hana sallah ba, bai ce an rusa dan an hana karantarwa ba, sai ce an rusa dan an hana zikiri. Yace wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Ko ya ce duk azzalimai, ba azzalumin da yafi kowa zalunci fiye da wanda yake hana zikiri a masallaci. Ashe sheikh, idan maganan gaskiya ake yi, maganan da Alkur'ani ya tabbatar, maganar da sunna ta tabbatar, shine duk masallacin da ake hana zikiri. Kuma ka ji lafazin Alkur'ani da ya tashi maganar rusa masallaci, sai ce rusa masallaci shine hana zikiri. Bai ce a hana sallah ba, bai ce a hana karantarwa ba, saboda yayi dilala zuwa ga irin masu fahimta irin taku. Yau idan ka zo masallacin Sheikh Balalau ka kunna loudspeaker za ko kuka yi jam'i za ku yi sallah, ba za su hana ku ba. Kuka zo kuka ce za ku karantar, ba za su hana ku ba. Amma kuka ce za ku yi halka ku yi zikiri, za su hana ku. Sai Allah ce to duk masallacin da ake hana zikiri shine rusasshen masallaci, shine wasu afin kharabiha. Rusasshen masallaci shine ba wanda ake hana sallah ba, inji Alqur'ani, ba wanda ake hana karatun Qur'ani ko karantarwa ba, inji Alqur'ani, wanda ake hana zikiri. To yau dan Allah dan Annabi, wani masallaci ne a Najeriya idan zakirai sun zo sun ce da Allah a buɗe mana masallacin nan zamu ambaci Allah, sai a ce a kar ku buɗe musu, ku hana? Wani masallaci ne a Najeriya? Ashe idan ana maganan Allah, masallatan kun da kuke jagoranta su ne rusassun masallatu. Masallatan mun da kuke ganin kamar sun rushe saboda ba a karanta Bukhari a yadda kuke zato, balle ma kuma ana karantarwa din. To ku kaddara ma ba a karantarwa, wanda kuke zaton su ne rusassun, Qur'ani bai ce su ne rusassu ba. Qur'ani ya ce wanda aka hana zikiri a ciki shine rusasshe. Da Allah, wani masallaci ake hana zikiri a Najeriya? Da aka shugaba, ka sake bitar wannan karatun. Ina maka nasiha na ɗan uwana a musulunci, ni na yarda da musuluncinka kuma na yarda kai babban mutum ne. Wannan ma zalla ce, kuma daman ai alkamalu lillah, ba dole ba ne a ce daman kullun sai ka zama kamili. Wannan ma zalla ce, muna fata ya zama shine kuskure ɗaya naka da za a kama na irin aibata wasu da muzanta wasu. Kar wani ya ji ina cewa so ɗaya na kai, kila wani ya ce daman ka taɓa. Wallahi ni ban ji ba, kunne na wannan bai ji mun ba, wannan ne kawai kunne na ya ji mun. Abu na gaba da kai magana cewa maganan ahlul baiti, kai magana akai, ai maganan ahlul baiti, akramakallah, ai Alqur'ani ne mana wannan umarnin. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba, illa al mawaddata fil qurba. Yes, na san akwai maganganun malaman tafsiri akan wannan, amma dai daga cikin aqwal da ake tabbatar da almawaddatu fil qurba shine soyayyar ma'abota gidan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Akwai maganganun da suke da shahidi, akwai wato cikin fassarorin da malamai suke wannan ayar akwai cewa illal mawaddata fil qurba ana nufin soyayyar ahlul baiti shine tukuicin da zaka yi wa Annabi alaihi salatu wasallam cikin alkhairin da ya maka.
So da soyayyar Ahlul Baiti, wannan Alqur'ani ya tabbatar mana a nan, sannan sunnar Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da riwayoyi mabambanta cikin nuna falalar soyayyar Ahlul Baiti. So mu ba ma ganin wani illa cikin san Ahlul Baiti. Kuma san Ahlul Baiti ba wannan yana nufin muna bin su ba ne ido rufe. Ya kamata ku bambanta abu guda biyu: ku bambanta soyayya da da'a. Soyayya, Ahlul Baiti, in dai an ce wannan jinin manzon Allah ne, subhanallah, subhanallah, ko a gidan giya ka gan shi, dole ka girmama shi, dole ka so shi dan wannan jinin. Ko a gidan mata ka gan shi, dole ka girmama shi, dole ka so shi dan wannan jinin. Amma ba kuma dole ka yi masa da'a ba in ya kira ka zuwa ga sabawa Allah. Ka girmama shi, ka so shi, ka kyautata masa saboda kakan shi Annabi Muhammadu. Amma in ya kira ka zuwa ga sabo, sai ka ce a'a, mun barka lafiya ya Ahlul Bait. Ka ɗauki yar hadiya ka bashi, ka bar shi, kar ka bi shi a cikin sabo. Da haka mu muna bambantawa tsakanin soyayya da girmamawa da hidima da kyautatawa. Wannan ɓangare ɗaya ne. Ko aya muka ga sharifi, za mu yi masa wannan. Ko aya, kamar yadda kake cewa sarauniyar Ingila, wallahi ko sarauniyar Ingila, kaga dai kafira ce ko, wallahi ko ita in ya tabbata tana jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu girmama ta, za mu so ta, za mu kyautata mata, amma ba za mu yi mata da'a mu bi ta coci ba. Ba za mu bi ta coci ba. Da'a daban. Za mu bar ta ta tafi cocinta, amma dan jinin da take ɗauke da shi na mai gidanmu alaihi salatu wasalam, tana da haƙƙin mu girmama ta, tana da haƙƙin mu kyautata mata, tana da haƙƙin mu so ta. Ina maka misali akan sarauniyar Ingila da ka buga misali da ita, wallahi ko ita, amma ba za mu mace da'a ba. Za mu bar ta tafi coci, mu mu tafi masallaci. Sai mu ce kakanki masallaci ya aika mu, da haka ke ma da kika je coci ba da'a kakanki kai. Da haka muna son ki dan kakanki, amma kakan muke bi. Da haka har gobe ba za a nuna mana maganar da'a ba, ba za a nuna mana maganar da'a ba. Amma kamar su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sharifi jikan manzon Allah, yana da haƙƙin mu girmama shi, yana da haƙƙin mu so shi, yana da haƙƙin mu kyautata masa. Sannan kuma wanda ya bi sunnar Manzon Allah, to kuma yana da haƙƙin mu bi shi, saboda wattabi' sabila man anaba ilayya. To idan sharifi ya haɗa biyu, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, to ya shikenan, mu a wurin mu ya kai kurewa. Ko ba inda zaka ce sharifi ne shi, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ma duk da haka mu watsar da shi. A wannan kan baka da inda Qur'ani ya umarce ka da wannan, baka da inda sunna ta umarce ka da wannan. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Ayi afuwa, bidiyon yayi tsawo, ban so yayi tsawo kamar haka ba, dan shafawa ne kawai na yi, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala muna fata wannan ya zama sako ne da shi shugaba zai anshe shi daga wurin mu da faffaɗan ƙirji, dan mun yi magana da girmamawa a janabin ka mai girma ya kai shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye maka irin wannan zamewa. Sauran waɗanda suke tare da kai ma da suke da kaushin harshe, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa jagorancin kai iya saisaita su. Al'ummar musulmi haɗuwa suke buƙata, ba dukkan wata magana da za ta kawo rabuwa ko ƙara baraka a tsakanin wannan da'ira mai girma ta al'ummar musulmi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.